Shin ka taɓa tambayar kanka cewa idan makaho yana bacci, shin hoto yake gani ko bidiyo? To mu je kai tsaye, tambayar da zaka fara yi ta farko ita ce, shin wannan makahon da makauta aka haife shi ko daga baya daina gani? Mu je kai tsaye a cikin bidiyon. Idan mutum yana gani sai daga baya koma makaho, to tabbas idan yana mafarki zai dinga ganin bidiyo ba audio ba, domin ko ƙwaƙwalwa ta adana wannan bidiyon da suke cikinta tun lokacin da yana gani. To idan mutum kuma da makanta aka haife shi, to dakata ka ji. Idan mutum an haife shi da makanta, to kwakwalwar shi tana amfani da jin kamshi ko jin sanyi ko wani dafshi na wani abu ko sound, sai ta dinga mashi mafarki na wayannan abubuwan kawai da ƙwaƙwalwa take iya ji, sai ta amfani da su kenan ta gina masa mafarki nasa na kansa, amma sai dai ji audio, baya ganin bidiyo. Magana ya kaɗan wanda take jan hankali. Rayuwa cike take da abubuwa da ba lallai sai mun gani da ido ba. Ko kwakwalwar mu tana gina mana iya abin da take iya gani ko kuwa take iya fahimta a cikin rayuwar. Kai mai kallon wannan bidiyon, me kake tunani? Mafarki sai da ido ake yi ko kuwa da zuciya ko da ƙwaƙwalwa ake yi? Ka amsa muna a comment section. Daga muryar Anas Director, wannan kam.